Bismillahirrahmanirrahim. Ba jini na bace. Babi na 21. Ammi Bruce ne ya ce kin mun tuwo. Na tambaye ki ne, ta faɗa tana wurgawa MD harara, wanda yake gefe yana ɗan murmushi. Wayarsa a hannu yana famar daddannawa. Bata ƙara magana ba, ta ɗauki ɗan kwandon da ta jera abincin ta yi waje. MD ya dungure mata kai ya ce, "Da so kika ki haɗa ni da uwata ko?" Bata ce komai ba sai harara da ta galla masa. Ta ci gaba da cin abincinta. Sai da ta ji ta daidai kafin ta miƙe tana hamdala. Ta wuce kai tsaye ɗakinta ta nufa. Wanka ta yi alwala ta yi sallar la'asar da ya ƙwace mata. Tun a hanya. Ta jima tana addu'o'i kafin ta kama karatun Alƙur'ani mai girma. Da fita ta soyi ɗakin Ammi, ganin lokacin magariba ya ƙarato ya sa bata fitan ba. Ta jima tana karatun kafin a kira magariba, ta yi addu'a ta tashi. Kawo sallar magariba bata bar wajen ba sai da ta yi isha'i. Nasara ya shigo da murnar za su gidan yayar Ammu wacce take son shi. "Adda zaki?" Harara ta aika masa ta ce, "Ba za ni ba, ɗan raina hankali, da da ni kuke zuwa." Nan da ya fitine ta da hirar Anti Shamsiya wacce suke kira da Mamma. Har da ya ja ra'ayinta ta ce ita ma za ta. Cikin farin ciki ya daka tsalle ya waje kai wa Amma labari. Ita ma ba ƙaramin daɗi hakan ya mata ba, ko ba komai Anti Shamsiya za ta san cewa an samu ci gaba kenan. Ita ko Maryam, Nassar yana fita ta miƙe ta wuce ɗakin Mama. Mamaki ne ya kama ta ganin ta cikin damuwa. Ta ƙarasa ta kwantar da kanta saman kafaɗarta ta ce, "Mama, lafiya na ganki cikin damuwa, ko ba ki da kuɗi ne?" Wani ƙululu ne ya tsaya wa Hajiya Sailuba jin tambayar da Maryam ta yi mata. Amma sanin cewa ita ce silar ɗora ta akan hakan ya sa ta ce mata, "I, kina da su ki bani?" Girgiza masa kai ta ce, "Ai tun da na ga yanzu Baffa ya buɗe miki bakin aljihu fiye da kima, ya sa an daina tambayar sa kuɗi. Domin na san cewa idan kina da shi ni ma ina da shi. Kuma wanda yake bani ma yanzu baya isa na, saboda wani saurayi da na yi ɗan talakawa ne sosai. Shi nake kashe mawa." Da gayya ta yi mata wannan zancen don son gane asalin gaskiyar batun MD da ya ce wai mamanta uwarta ba ta ƙi ta ga ta sai da mutuncinta ba. Kimar ta fa taƙamar kowacce budurwa mai ji da son ƙara martaba da kimarta har zuwa gidan aurenta. Ga mamakin ta kuwa buɗar bakin mama sai cewa ta ni duk abin da zaki aikata kada ki sake ki kwaso ciki, ki riƙa amfani da matakan kariya. A matuƙar firgice Maryam take kallon Hajiya Sailuba, jikinta har rawa ya soma don tsabar mamaki. Kasa magana ta sai ma tunanin da ta soma a ranta na anya wannan uwa ta ce kuwa. Da ƙyar ta iya ce mata, "Daman na zo ne don Allah mama ki bar ni na je garin da mamma take. Nasar ya ce kwana ɗaya kacal za su yi, don Allah." Katse ta mama ta yi cikin sauƙi ajiyar zuciyar samun mafita na kaucewa tafiyar ta da Baffa zuwa wajen wannan jarababbiyar tsohuwar ta ce, "Sai kun dawo." Miƙewa ta kuɗin da ta kawo mata sai da ya girgiza ta, ta amsa yau ko godiyar ba ta yi mata ba ta fice. Kai tsaye ɗakin Amma ta nufa, har MD ma yana can. Ta miƙa wa Amma kuɗin ta fashe da kuka ta ce, "Wai mama ce take ce min duk abin da zan yi kada na ɗauko mata ciki. Anya uwata ce kuwa? Don Allah Amma ki faɗa min ita ce ta haife ni?" Ita kanta Amman ba ƙaramin girgiza ta yi ba, musamman da suka ƙirga kuɗin 1,150,000. Ita ma Amman fashewa ta yi da kuka ta kasa magana, ganin haka MD ya kasa cewa komai. Ya runguma Maryam yana rarrashin ta, ran sana masa wani irin suya. Sun jima a haka kafin Amma ta janyo Maryam daga jikin MD, ta kasa magana. Sai ma sabon kuka da ya ƙwace mata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai Amma take ta maimaitawa. Ta kasa magana. Hakanan kukanta ya ki tsayawa. Jikinta har rawa yake tsabar damuwa, ta kasa cewa komai. Sai faɗa jan ayar take cikin jikinta tana shafar ta. Can kuma kamar wacce aka tsikara zumbur ta miƙe ta yi ɓangaren Baffa a mugun fusace. Da ƙyar ta iya yi wa Baffa sallama, yanayin da ya ji muryarta ya san cewa lallai akwai gagarumar matsala. Dan ba komai Amma take ɗaga hankalinta a kai ba. Da kallo bita tana kawowa kamar mai koyon tafiyar, yayin da Baffa ya kafe ta da ido. Gabansa na faɗuwa har ta ƙaraso cikin rawar murya ta ce, "Baffa, yau ina so a bani ‘yata tunda ba ku ne kuka yi min naƙudar ta ba." Da kallon mamaki ya bi ta, me kuma ya faru take irin wannan maganar? Ya sani sarai rashin kunya ba halinta ba ne, tana da haƙuri da sanin ya kamata. Yau kuma mai ya taɓo ta har take irin wannan zancen? Amma da ranta ya mugun ɓaci akan abin da ta jiyo a bakin ‘yar tata ya sa ta rufe ido ta riƙa faɗa wa Baffa magana. Kuma maganar duniya ta ƙi sauraron sa. Ga wani irin kuka da take yi mai cin rai. Tun bayan fitar Amma MD ya ji wani sanyi a ransa. Ya sani cewa shi zai fasa ƙwan. Dubu ce ta cika yau shi kaɗai sai murmushi yake yi. Da Maryam ta jiyo za ta kalle shi sai ya basar.
Gajiya ya yi da kukan nata ya matsa kusa da ita ya ce, "Kin san wani abu?" Tsaye da kukan ta ba tare da ta ce komai ba, ta dai zuba masa ido, shi kuma gane cewa shi take jira ya ce, "Akwai abin da in kika san shi sai kin ji daɗi, ranki zai yi miki sanyi. Za ki ji cewa babu ɗan gata kamar ki, amma ina so ki daina min asarar wannan tsadaddun hawayen naki. Ki adana min su sai ranar da aka miƙa min ki a matsayin matata." Ya faɗa yana ɗage mata gira tare da murmushin da bata gane ko na maye ba. Hararsa ta yi ta mai da kanta can gefe tana shashsheka. Kafin ya ƙara magana aka kira wayarsa. Da sauri ya ɗaga har da ɗan rusunawa kamar yana gabansa. Bata ji abin da aka ce masa ba, ta dai ga ya amsa da to ya fice da sauri. Lokacin da zai shiga ɗakin don amsa kiran Baffa, sannan kuma Amma ta fito daga ɗakin. Cikin tsantsar tashin hankali da ɓacin rai ta ci alwashin ko da hakan yana nufin rabuwarsu sai an maido mata ‘yarta wallahi. Ko kulawa da MD ba ta yi ba ta fice ta wuce ɗakinta ta zari mayafinta. Rabonta da kwatanta yaji tun akan ba da Maryam sai ga shi ma ta ƙara kwatantawa. Yanayin da MD ya samu Baffa na ɓacin rai ya sa MD ya ƙara natsuwa ya ƙarasa kusa da shi. Ya zauna kansa a ƙasa. Sai da ya natsu sosai ya gaida Baffa wanda tsabar damuwa ya sa ya kasa amsawa saboda tsabar tashin hankalin da ta jefa shi. Muhammadu, zan tambaye ka, ka dubi girman Allah ka faɗa min, tsakani da Allah nake so ka faɗa min iya abin da ka sani, kar ka min ƙarya, kar ka min ƙarya, kar ka min ƙarya. Muhammadu, kada ka duba halin da kuke ciki kai da Sailuba, asalin gaskiyar nake buƙata. Shiru MD ya na ɗan wani lokaci yana son tuna komai, ko abu guda baya son ya manta. Kallonsa Baffa yake yana jiran amsa, don haka ya kwashe iya abin da ya sani, komai bai rage ba. Kafin ya ƙarasa jikin Baffa ya yi wani irin sanyi, wata irin nadama ta saukar masa. Take ya hau zufa, jijiyar kansa ta yi wani irin tashi. Wai ma me ya hau kan shi da har ya manta halin Sailuba ya ɗauki tarbiyyar gudan jininsa ya bata? Matar da ita kanta tarbiyyar take buƙata. Take ya kama hawaye. Abin da ya firgita MD kenan, ya rinƙa rarrashinsa tare da kwantar masa da hankali. Bai saurare shi ba, a fusace ya fita. Yana fita MD ya miƙe ya buga uban tsalle yana rawa har da ɗebo shoki, a ransa yake faɗin yau wata za ta kwashi kashinta a hannunta yadda Baffa ya fusata ɗin nan. Wani abin takaici Baffa a fitinansa ya shiga ɗakin Sailuba ya balbale ta da ruwan bala'i. Amma tana ɗagowa suka haɗa ido sai ya nemi tashin hankalin ya rasa. Sai ma rarrashinta da ya so mai ita kuma ta yi wani kicin kicin dare. Sanda Hajiya Amina ta isa gidansu, Malam Babba yana ƙofar gida da ɗalibansa. Tsabar idonta ya rufe bata gansa ba, kanta tsaye ɗakin nan na ta wuce. Cikin wani irin yanayi mai wuyar fassara, ita kanta nan na ganin ta haka sai da gabanta ya faɗi. Da ƙyar ta rarrashe ta ta daina kukan da take yi. Ganin halin da ‘yarsa take ciki ya saka ya sallami mutanen nasa ya taso kai tsaye ɗakin sa ya wuce. Ya sa aka kira masa duka matan nasa har da Amina, wacce ta yi wani wujiga-wujiga tsabar tashin hankalin da ta tsinci kanta a ciki. Sai da malam ya fara yi mata faɗin fitowa da ta yi ba tare da sanin mijinta ba, dan duk wanda ya ga yanayinta ya san ba fitowar lafiya ta yi ba, sannan ya tambaye ta abin da yake damunta. Cikin zubar da hawaye ta kwashe tun daga ranar da ta fara jan Maryam har zuwa yau ta faɗa masa komai. Ba matan ba, hatta shi kanshi Malam Babba sai da hankalinsa ya tashi don jin masifar da ake son ɗora masa jikar tasa a kai. Sosai ransa ya ɓaci ya riƙa nanata inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sosai ya wa Hajiya Aminatu nasiha, sannan ya ce ta ci gaba da jan ‘yarta a jikinta ta kuma riƙa nasar da ita cikin hikima. Ta riƙa sa ta a hanyar da ta dace, kada ta ce za ta yi mata hayaniya, shi yaro da dabara ake tarbiyyarsa ba da hayaniya ba. Suna nan zaune sai ga Baffan ya zo hankali tashi. Tun bayan da ya fito daga ɗakin Sailuba ya fara tuhumar kansa dalilin da ya sa ya kasa yi mata bore kamar yadda ya fita da niyyar yi mata. Bayan sun gaisa da malam ne yake ba shi haƙuri kuma yake roƙon a ba Amina haƙuri. Sannan ya ce ko da ya je da niyyar ɗaukar mataki a kanta sai ta yi masa kwarjini ya kasa taɓuka komai. Malam ya ce babu komai, ka ci gaba da addu'a kuma ku daina sake wajen yin azkar. Insha Allah komai zai zo maka da sauƙi. Yanzu dai maganar gaskiya Baffa ya zama dole ka sa ido akan tarbiyyar yarinyar nan. Komai ya kusa ƙarewa ma malam, don na tsaida auren Maryam da Muhammad ƙarshen watan nan da muke ciki insha Allah. Ba malam Babba ba, hatta Amma ba ƙaramin sanyi ta ji a ranta ba, sai ta ji duk abin da yake damunta ya kau. Sosai malam ya masa nasiha kafin suka baro gidan. A can gida kuwa suna fita Hajiya Sailuba ta fito nan ta samu MD da Nasar a falonta. Ta saki wani wawan tsaki ta ƙarasa kusa da su ta ce, su agola an samu wuri. Kana tunanin ɗan ƙaramin makircin ka zai sa ka yi nasara ne? Ne kumurcin kan dutse ne, ban fito ba sai da na shirya. Haba Sailuba, kar fa ki manta rana dubu na ɓarawo rana ɗaya na mai kaya ne. Yanzu dai ki mai da hankali ki ci lokacin ki, amma ki sani komai lokaci ne, ƙarshen ki ya kusa. Fajirar banza. Kai don ubanka ko Hassan ya isa ya za. Ke tsohuwar banza, gyara kalamanki, kada ki ƙara zagin bawan Allah yana kwance a ramin sai yana hutawa. Kin san wanda ya samu shaidar mutane ya dace da hakan. Ya fi ƙarfinki, shi ɗin bawan Allah ne ba masoyin duniya ba ne.
Don haka na ƙara jin kin zage shi, wallahi sai na gurji bakinki. Ganin yadda ya rikice mata, idanuwansa sun yi wani irin juyewa tsabar ɓacin rai ya sa ta yi gum da bakinta, sai ɗan uban harara da take aika masa, shi ma da ta ga ya ɗago za ta yi saurin ƙasa da kanta. Sai da ya gama masife ta tare da zubar da ruwan rashin mutunci son ransa kafin ya buga wani ɗan uban tsaki tare da sakar mata hararar da ya sa 'yan hanjinta kaɗawa. Babu shiri ta shige ɗakinta tana tsine masa a ranta. Su Amma suna dawowa gida ta sa Maryam ta hau shiri don ta sa wa ranta cewa 'yarta ta bar hannun wannan azzalumar matar. Hakan ya sa ko Baffa bai san da Maryam aka yi tafiyar ba, sai da ya gama shirin sai ya sauko yana tambayar Hajiya Sailuba. Maryam ta gama shiri shine take sanar masa tare da Amma suka tafi. Ransa ba ƙaramin ɓaci ya ba. Ya rufe ta da faɗa domin ya san don kar ya kai ta wajen mahaifiyarsa ya sa ta bari aka tafi da ita. Ya san Sailuba, ya san wace ce ita. Ya san abin da za ta iya aikata da wanda ba za ta yi ba. Ya rasa mai inna ta yi mata da zafi haka da ta daina zuwa inda take kuma ta hana Maryam ta kusance ta. Matar da ta riƙe ta ta kula da ita ba ta bari ta yi kukan maraici. Yau ita ce abar wulaƙantawa wajenta. Kwafa ya fice cikin tsantsar ɓacin rai da baƙin cikin yadda yake kasa ɗaukar mataki akan abin da take masa. Ko ya so hakan sai ta yi masa wani irin kwarjini. Ya ji tausayinta ya baibaye shi. Maryam kuwa yau cikin wani irin farin ciki ta tsinci kanta. Bakinta ya ƙi rufuwa tsabar jin daɗi. Ba za ta ce ga lokacin da suka yi doguwar tafiya irin wannan ba. Ɗan ɗago kanta ta daga kafaɗar Amma ta dube ta. Amma wai me yasa mama ba ta son na je wajen inna? Kin ga fa ban san garin ba, gashi Baffa yana yawan zuwa da Nasar, amma ni sai ta hana ni. Me yasa ba ta son zuwa kuma ba ta so na je? Wani irin abu mai mugun tauri yayin da ta ji zuciyarta babu daɗi, ta rasa baƙar zuciya irin ta Hajiya Sailuba. Matar nan fa ƙanwar mahaifinta ne, uwa ɗaya uba ɗaya, sannan kuma mahaifiyar mijinta, amma wofintar da ita irin haka, ta rasa wani irin mugun hali ne da matar nan haka. Amma dama ke ce kika haife ni ba mama ba, wallahi na tsani halinta. Gaban Amma ne wani irin faɗuwa ta ƙara jan Maryam cikin jikinta. Haka nan take jin zuciyarta yana yawan tsinkewa, tsoronta ɗaya kar wani abin ya samar mata ya. Da 'yan kwanakin nan mafarkin da take da Maryam ba mai daɗi ba ne, hakan ya sa ba ta rintsawa, kullum tana neman mata sassauci wajen Allah. Allah ya sa ta gyara halayenta. Maryam da ta gane inda Amman ta dosa ta ce amin. Ammi ta riƙa janta da hira cikin hikima take nuna mata aibin mugun halin da Hajiya Sailuba take son ɗora ta wanda ba mai ɓullewa ba ne. Ta ci gaba da cewa mutuncinki shine martabarki, darajarki a wajen mijinki shine ki riƙe martaba da mutuncinki, kar ki yarda ki zubar da kimarki ta ɗiya mace. Duk ran da aka ce kin rasa martabarki, wannan abin zai yi ta bibiyar ki har jikoki. Bayan haka kuma ita kanta zina tana da mugun illa. Kuma yaɗo abin yake yi ta binka, don haka ina so ki riƙe min martaba da kimarki na ɗiya mai tarbiyya. Hakan zai sa na samu salama har cikin kabarina. Gabanta ne ya wani irin faɗuwa jin Amma na kiran mutuwa, sai take jin kamar mutuwar za ta yi. Ta ɗan dube ta a sanyaye ta ce, Amma ban gama jin ɗumin ki ba, ban gama sabawa da ke ba, insha Allah ba za ki mutu yanzu ba, sai mun tsufa kin ga 'ya'ya da jikoki na. Kai ya 'yar nan. Ita mutuwa ai in ta zo ba ta sallama, sai dai kawai ki ji ta yi gub da mutum. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba in.